To jama'a, ina gaishe ku a cikin sunan Ubangiji na Yesu Almasihu. Na kuma sake dawowa da bidiyo na biyu game da wancan bidiyo da na in baka gani baka koma ka kalla. Ainihin yanzu muke gane ainihin ma'anan musulunci. Ainihin ma'anan musulunci daga wannan bidiyo. Wancan karan ban san shi ba, ban san sunan shi ba, amma yanzu na ga na samo sunan shi. Wannan mutum da ya tsitsine wa Yesu, ya ce kuma duka wa'annan la'ana da tsinuwa da zagi da yawa Yesu duk suna cikin littafi mai tsarki. Sunan shi Dr. Hayatuddin. Dr. Hayatuddin. Ina so ku saurara, ina so in yi wannan bidiyo, akwai kuma bidiyo da zan sake yi domin ina so in ansa wasu maganganu da yi a bidiyon shi, amma dai ku saurari wannan tukuna.
Yesu fa ɗan giya ne, Yesu ɗan shege ne, Yesu ɗan ta'adda ne, ɗan fashi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau fa wake up, wake up Christians, yau fa ba kyau ce. Wato yau rana ce ta kamar abin da ciwo ne, duk zan ji Kirista yana son Yesu, amma bai san waye Yesu a Bible ba. Yesu fa ɗan giya ne, Yesu ɗan shege ne, Yesu ɗan ta'adda ne, ɗan fashi. Yesu nan ba kai wa iyazu billah, bai da kima. Babar shi yar giya, babar shi mazinaciya, ba shi da respect, kai a ƙarshe ma tsinanne ne. Haka duk Bible ya rubuto, ba wai ni na faɗa ba, ba ni na faɗa ba. Wato abin zai baka takaici kaga Kirista yana cewa shi yana son Yesu Almasihu, amma bai san waye Yesu ba a Bible. Yanzu dai kun gani a Bible, wallahi waɗannan bayanin suke, amma an ɓoye muku. Suna cikin Bible amma an ɓoye, ba a bayyanawa. Me dalili? Saboda kan followers ko members su watsi. Amma Bible ya tabbatar da tsinanta ta Yesu, wato tsinanne ne, kamar yadda na faɗa ɗan shege, kamar yadda na faɗa ɗan giya, kamar yadda na faɗa ɗan ta'adda. Domin ba wanda yake koyar da fashi sai ɗan ta'adda. Duk wanda zai ce da kai ka je ka ɗauko min akuyar can, idan mai ita bai gani ba ka ɗauko ta, in kuma mai ita ya gani ka ce da shi ni na ce a ɗauko min, zan amfani da ita. Me yake nufi? Ya koya maka sata. Kuma wai Yesu, mutumin da yake haɗa uwa da ‘yarta faɗa, wai Yesu.
Yauwa, kun dai ji bayanin shi kamar wancan karan da na ce yanzu muka gane, yanzu muke gane ainihin ma'anar addinin musulunci. Domin wannan mutumin, wani ya turo min a comment section yadda su sun yarda da Annabi Isa a matsayin annabi, wancan mutumi ba musulmi ba ne, wace tsiya ce. Wannan mutum musulmi ne, wannan mutumin musulmi ne. Kuma duk wani zance da wani musulmi zai mana, musamman nan wurin a arewacin Najeriya, a Afirka, an wuce wurin. Kuma yanzu mun fahimci menene musulunci, domin ya yi zance abin da ya daɗaɗa maku rai musulman arewa, saboda kowa da kowa kusan 100% kowa ya yi tsit da abin da mutumin nan ya faɗa. Saboda haka ainihin musulunci maƙiyin Yesu Almasihu ne. Musulunci ya ƙi jinin Yesu Almasihu, shi yasa mu da muke mabiyan Yesu Almasihu ake zagin mu. Ainihin ƙiyayya ta Yesu Almasihu ce, ba tamu ba ce. Mu mun gaji ƙiyayyen ne saboda mun ce mun karɓe shi a matsayin Ubangiji da mai ceto. Shi ya sa muka zama mu ma maƙiya, shi yasa ake zagin mu arna kafirai, amma ainihin ƙiyayya ta Yesu ce. Kuma ya ce abin na bashi takaici in ya ji Kirista na ƙaunar Yesu. Kirista Hannatu Bahaushiya Kirista na ƙaunar Yesu Almasihu, kuma kowane Kirista na ƙaunar Yesu Almasihu.
In ka ga dama ka je ka rungumi transformer saboda tsabar baƙin ciki. Yesu Almasihu ya yi mana abin da ba wani annabi da ya wa mabiyansa wannan. Ba ka da wani annabi, kana bin naka Allah, kana bin naka annabin, bai taɓa ce maka, bai taɓa buɗe baki ba. Kai Dr. Hayatuddin, bai taɓa buɗe baki ya ce maka yana son ka ba, bai maka alƙawarin aljanna ba, bai maka a shi ma karan kanshi ya ce bai san inda za ya ba, bai maka alƙawarin wata kyakkyawar rayuwa bayan wannan rayuwa ba. Fata kake yi. Mu kau Yesu ya gama mana komai. In ba mu ƙaunace shi ba, mu ƙaunaci wa? Ya zo ya ba da kansa domin mu, ya ba da jininsa domin mu, ya zubar da jininsa, ya kuma nuna mana ƙauna. Ba kawai ce mana ya yana ƙaunar mu ba, ya zo ya nuna ya yi aikin ƙaunai. Kuma duk wanda ya karɓi Yesu a matsayin Ubangiji mai ceto yana da salama, salama da kwanciyar rai da ke zuwa cikin mai bin Yesu. Ba ka da wata dukiya a duniya, ba ka da wani kuɗi, ba ka da wata dukiya a duniya da zai sai wannan salama. Muna da matuƙar salama da kwanciyar rai wanda Yesu ya bamu. Zumunta da shi ya cika mu da ruhunsa mai tsarki. Ba abin da ya dame mu da hudda da fararen aljanu da baƙaƙen aljanu. In ba mu ƙaunaci Yesu ba, mu ƙaunaci wa? In ba mu ƙaunaci Yesu ba, mu ƙaunaci wa? Ku da kuke fama da fararen aljanu da baƙaƙen aljanu sun addabe ku, suna ta tunzura ku, kuna ta aika-aika kamar wannan Dr. Hayatuddin. Miyagun ruhohin da kake tafiya da su, su suka tunzura ka, ka buɗe baki kana wannan ɓatanci game da Yesu. Kuma da yake Yesu sarkin salama ne, inda a ce wani annabin ne aka yi wa haka, da yanzu arewa bama-bamai suna ta ƙona ko'ina. Amma Yesu sarkin salama, ka fito ka zagai, ka ce mashi ɗan ta'adda, ɗan fashi, ɗan giya, tsinanne, duk abin da shi da mahaifiyar shi. Ka ga shiru, domin Yesu sarkin salama ne, ya ba mu wannan salama kuma zai same ka. Ina tabbatar maka Dr. Hayatuddin, Yesu zai ziyarce ka. Ya danganta da yadda za ka anshi ziyarar nan. In ka anshi ziyarar nan hannu biyu, ka sami cetonsa. In kuma baka anshi ziyarar nan hannu biyu ba, duk abin da ya je ya same ka, kai ka sau. Wanda ya jawo ruwa shi ruwa ka doka. Da kai da iyalinka da zuri'arka duka, kai ka jawo wa kanku wannan ruwa. Ba abin da ya dame mu Kiristoci, da Yesu kake. Kuma mun sani yanzu mun fahimci ma'anan musulunci. Ma'anan musulunci shine tsayayya da Yesu Almasihu da duk abin da Yesu Almasihu ya taka. Kuma mu ma mun tsaya da Yesu. Duk wani ƙiyayya da za a nuna wa Yesu Almasihu, a shirye muke mu karɓi wannan ƙiyayya. Ba za mu fasa cewa Yesu Almasihu shine kaɗai hanyar ceto ba. Ba wata hanya sai shi kaɗai. Ba wata hanya sai shi kaɗai. Ba ka iya raba mu da wannan. Kariya da kiyayewa da Yesu ke mana ba irinta. Duk wani fatan muguwar fata da masallata ke wa Kirista a arewacin Najeriya da faɗin duniya, ba abin da ke faruwa da mu saboda me? Yesu na kariya mu. In ba mu ƙaunace shi ba, wa za mu ƙaunata? Jama'a, a min wannan sharing wannan bidiyo ya kai ga Dr. Hayatuddin mai wannan. Sai kuma na sake yin wani bidiyo domin akwai abubuwan da ya ce ya karanto, akwai abubuwan da ya faɗa, shi yasa na bari kuka saurari bidiyon nan har ya zuwa inda ya magana. Kuma zan sake yin wani bidiyo in maida mishi martani game da wannan da kuma duk wanda ke goyon bayan shi a faɗin Najeriya. Sai na sake zuwa gefen ku, ‘yar uwarku Hannatu. Bye.